بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu ya ‘yan uwa da saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin jami'ar tunawa da marigayi Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa da gafara, inda muke haɗuwa domin neman albarkar Allah Maɗaukakin Sarki ta cikin albarkar Alƙur'aninsa ta hanyar karatunsa da kuma tafsirinsa. Yau mun yi wunin 20 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda ya dace da wunin 9 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yanzu har mun shiga cikin dareku guda 10 na ƙarshe na wannan wata. Waɗannan kwanaki da dareku su ne mafiya muhimmanci a cikin wannan watan gaba ɗaya. Balma a cikin shekara gaba ɗaya babu waɗansu dareku da suke da falala guda 10 sama da waɗannan dareku. Daga tsakanin yau ɗin nan zuwa ƙarshen wannan wata, cikin waɗannan 'yan dareku da suka rage, har za a samu wani dare wanda shi kaɗansa ibada a cikinsa ta fi alheri sama da ibada a cikin wata 1000, wanda shi ne lokaci da ya kai sama da shekara 80. Kowa daga cikinmu akwai buƙatar ya ninninka ƙoƙari da himma da hoɓɓasa da ya riƙa yi a cikin wannan wata domin ganin cewa an yi tare da shi. A yi azumi kamar yadda aka fara, ana da kiyaye dukkan abubuwan da ke iya ɓata azumi ko ya raunata ladansa. A kiyaye sallolin farilla a kan lokaci, kada a yi sakaci a kansu. Kowace sallah a yi ta tare da kai, kuma a yi ta tare da kai a masallaci. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama kada ka yi sallar dare wajen nafila kuma ka kasa fita sallar asuba, sallar farilla, domin sallar farillan ta fi muhimmanci sama da wannan sallar ta dare. Sannan bayan ka cika farillai kuma, to ka kula da abubuwa da suke ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Bawa ba zai gushe ba yana ta kaiwa kusa kusa da Ubangiji har ya kai Allah ya ƙaunace shi. Daga ka shiga cikin sahun waɗanda Allah yake ƙauna, to Allah zai sa ka zama bawa na musamman. Wannan ne zai iya sa ka ta samun ɗaukaka har ka iya zama waliyin Allah. Saboda wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi ne a cikin hadisin da yake magana akan walittaka: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." To idan mutum ya ci gaba da yin ƙoƙari a irin waɗannan kwanaki, har zai iya kaiwa martabar da ba zai iya samun ta ba in ba saboda irin wannan damar ba. Sa'an nan kuma wannan dama tana ga kowa da kowa ne. Masu laifi sun samu damar da za su tuba kuma su fita daga ciki, ya zama Allah ya wanke su gaba ɗaya. Masu aikin alkhairi sun samu lokacin da za su ƙara kuma su samu darajar da ba za su iya samun ta ba sai a irin wannan lokacin.
Waɗanda suke matsakaita 'yan tsaka-tsaki sun samu damar da za su sama wa kansu promotion ta yadda za su iya kaiwa ƙololuwan mataki irin wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake yarda da ma'abotansa. A cikin waɗannan dareku ku yi sallolin da kuka saba yi na tarawih, sannan ku yi salloli na tahajjud. Idan ka bi masallaci waɗanda za su yi sallan tarawih sannan su zo su yi tahajjud, ta yadda in suka yi tarawih ba za su yi wutiri ba, to sai ka bi su a yi tarawih ɗin kuma a zo a yi tahajjud da kai, daga baya sai a yi wutiri. Idan kuma za a yi wutiri a masallacin da ka yi sallah, sannan daga baya kuma kana sa ran za ka samu tahajjud, to sai ka haɗa duka biyu, sai ka bi su a yi ta yi har sai an gama an yi wutirin. Idan suka gama wutirinsu suka yi sallama, sai kai ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe sai ka ƙaro ɗaya. Wannan ɗaya da ka ƙaro za ta maida wannan sallah taka ta koma shafa'i. To idan aka zo aka yi tahajjud da kai, sai a yi wutiri tare da kai, kaga ka samu wutiri ya zama maka na ƙarshe. Idan kuma ka manta baka yi sallama baka miƙe ba, sai ka yi sallama tare da su, ya zama ka yi wutiri. To idan aka zo yin tahajjud, to kai kuma ba za ka yi wutiri ba, saboda ba a yin wutiri guda biyu a cikin dare ɗaya. Mata waɗanda suke haila ko waɗanda suka haifu suna jini da zai sa ba za su iya yin sallah ba, Allah ba zai hana ku kula da ku ba. Ku tashi kuma ku raya waɗannan dare ku da komi da kowane musulmi zai iya yi in ban da sallah, da abin da mai tsarki ba za ta iya ba. Haka kuna iya tashi ku yi ta tasbihi, ku yi ta hailala, ku yi ta istighfari, ku yi ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ku yi ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku yi ta karatun Alqur'ani, ku karanta abin da kuka haddace da ka. Kuna iya buɗe Alƙur'anin da yake cikin screen ɗin wayar ku iya karantawa ko da ba kwa da tsarki. Cikakken Ƙur'ani ne ba za ku ɗauka ba. Ku ta karatun Alƙur'ani, sannan kuma ku kula da addu'o'i. Duk abin da za a roƙa a sallah kuma ku roƙa ko da ba a cikin sallah ba. Addu'ar da aka fi yi sama da kowace a cikin daren da ake tsammanin Lailatul Qadar shine Allahumma innaka afu tuhibbul afu fa'fu anni. Kowa zai yi wannan, da wanda yake cikin sallah da wanda baya cikin sallah. Ko a kwance kake, in ka tuna a cikin daren za ka yi ta faɗa. In kuma ana cikin sallah, in an yi sujada za ka yi ta faɗa, in an gama tahiya za ka faɗa, sannan a haka kawai ma za ka faɗa. Wannan kaɗan ne daga cikin fa'idoji da ya kamata kowa ya sani dangane da waɗannan kwanaki. Allah ya sa mu gama su a cikin nasara kuma mu samu karɓuwa da kuma yarda a wurin Ubangijinmu. A cikin karatunmu kuma yau za mu karanta aya ta 83 da kuma aya ta 84 da yardar Allah a cikin Suratul Isra. Alaramma, wa idha an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bi janibihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Na'am.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya maka albarka, ya gafarta wa iyayenka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, wa idza an'amna 'alal insan, idan muka bayar da ni'ima ga mutum, muka ni'imta shi, muka ba shi kayan duniya, muka ba shi abubuwan more rayuwa da rayuwa take daɗi wa mutum da su, a'rada, sai kaga ya bijire, wa na'a bi janibihi, sai kaga kuma ya juya da gefensa, ya yi gaba, ya tafi ya bar mu. Wa idza massahu sharru, amma da sharri kuma zai shafe shi, kana ya kusa, to ɗan adam za ka ga ya kasance mai yawan ɗebe ƙauna da yanke tsammani. Ƙul kullum ya amalu ala shakilati, ka ce kowane mutum yana yin aiki ne a irin hanyar tawagar da ta dace da shi. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangijinku kuwa shine mafi sanin wane ne ya fi dacewa da hanya madaidaiciya. Allah yana magana ne akan ɗabi'ar ɗan adam, saboda ba wanda ya san ɗan adam kamar ubangijin ɗan adam. Kai ɗan adam da mai bincike akan halayyar ɗan adam, baka gama gane kanka ba, ballantana ka gane wani. Wanda ya fi kowa sanin ɗan adam shine wanda ya ɗan adam. Ka bar Allah da ya yi setting ɗin wannan kwakwalwar ta ɗan adam, ya ɗura mata iya adadin yawan tunani da za ta iya yi, ya ba ta iya capacity ƙwaƙwalwa da za ta iya haddace abu wanda ya san iyakansa, ya kuma ba ta zuciya da za ta iya hankalta akan abu ko karta hankalta a kai. Wannan babu wanda ya san ɗan adam kamar sa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi waɗannan ayoyi biyu domin ya nuna maka ya ƙure gudun ɗan adam akan sanin waye ɗan adam. Waɗannan ayoyi za su taimake mu ne a yanzu, sai su zamo mana kamar take away lesson ne akan duk karatun da muka yi tun daga farko zuwa yau, domin kai da kanka za ka iya defining kanka daga cikin waɗannan ayoyin, kai wani irin mutum ne. Duk abin da aka faɗa a bayan nan zai iya maka amfani ne ka gane ta yadda Ubangijinka ya san man huwa ahda sabila, wa yake kan tafarkin da zai gane duk abin da aka faɗa ya aiki da shi, wane ne kuma wanda zai zama ba haka ba. To shine Allah ya fara faɗar yaya ɗan adam yake. Idan na ce ɗan adam a nan, duk inda Allah zai faɗi magana ka ji ya ce al'insan, yana magana ne akan default setting ɗin ɗan adam. Ya ɗan adam yake a ɗabi'arsa in ka bar shi a sangarce ba tare da ya samu setin wahayi, ya samu koyarwa ta addini, ya samu wayewa irin ta masu imani ba, sai zama ba gidaje irin na 'yan duniya zalla. To ga yadda ɗabi'ar ɗan adam take. Wa idza an'amna 'alal insan, Allah ce in muka sama wa ɗan adam ni'ima, kowa ya san mecece ni'ima. Ni'ima ita ce a zama kana raye kuma ana damawa da kai, kana da lafiya, ba a kwance kake ba, kana da farin jini, kana da jama'a, duk inda ka je ana son ka, kana da 'yan matsabbai da kake juyawa, sai dai a nema a wurinka ba ka nema a wurin wani ba. Duk abin da wani zai iya gadara da shi na duniya, kai ma ka samu. Irin abin da irin ku matasa suke cewa Allah ya sallame ka. Idan mutum ya ga ya kai irin wannan, to Allah Maɗaukakin sarki ce sai ya manta da ni. Wa idza an'amna 'alal insan, halin ɗan adam shine ni na bashi, amma ni ne farkon wanda zai fara mantawa da ni.
Ni na bashi, lokacin da na bashi matarsa ma bata nan, amma zan ce ya yi abu ba zai yi ba, amma matarsa za ta ce ya yi kuma ya yi. Ni na bashi, abinda na bashi ne ya jawo masa farin jini da popularity har mutane suke son sa, amma zai iya yi wa mutane abu don ya daɗaɗa musu, amma ni kuma in ce ya yi kuma ba zai yi ba. Ɗan adam zai iya juya mun baya saboda bukatarsa ta biya, na gama masa, shi kuma yanzu bari ya shiga harkarsa da sabgarsa, ba ruwana da yadda zan sa masa baki. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam. Idan ɗan adam yana nema, to zai nuna tsananin kwaɗayi da mayata da ƙasƙantar da kai da nuna wa Allah cewa ba wanda ya fi shi ƙasƙantar da kai da nema da kuma rauni a wurin Allah. Allah ka bamu, Allah ka bamu. A wannan lokacin da ɗan adam yake nema, ba wanda ya fi shi sauƙin kai. To daga Allah ya ce gashi, ya sa hannu ya karɓa, kuma ya ƙirga ya ga sun zama da sunansa ake rubutawa, kuma a account ɗinsa suke, ba na wani ba. Kuma an nuna wannan gidan za a ce nasa ne, in an nuna waɗannan jama'an za a ce nasa ne, in an nuna wancan da wancan da wancan za a ce duk nasa ne. Sannan mutane da yawa suna jira sai ya sa hannu kafin abubuwa su motsa. Sannan kowa zai farka a bacci ya zo yana jiransa, shi kuma yana bacci sai ya gama ya zo ya samu mutane ya gana da wanda ya ga dama, ya ƙi ganawa da wanda ya ga dama. To daga wannan lokacin sai ya manta da daga ina ni'imar ta fito, sai ya ɗauka cewa shi ma yana da hannu akan wannan ni'imar. Wannan shine ɗan adam. Akwai wanda ya san ɗan adam sama da Ubangiji? Ba haka ɗan adam yake ba? Allah ce wa idza massahu sharru. Amma daga ran da na ɗan mutsine shi kuma na ce kai zo ka kwanta, yau ba za a fita ba, sai aka kwanta, za a ba shi ruwa ba zai iya sha ba, sai dai a sa masa ta cikin jijiyoyinsa. Jinin jikinsa ya ƙare, sai dai a nemo aron na wani, sai a zo a sa, sai a zuba masa. Yana so ya yunkura ya tashi, ba zai iya tashi ba, sai an ɗaga shi. A irin wannan lokaci ɗan adam kuma sai ya dawo wurinmu yana ce ya Allah, ya Allah. Lokacin baya so su gana da Allah, baya so ya dawo, a bar shi a nan kuma a ɗaga shi daga inda yake ya je ci gaba da fantamawa. Wannan abun shine haka ɗan adam rayuwarsa take, baya tuna mu sai ya rasa. Amma in kaga yana tuna mu, ai in kaga yana tuna mu, to akwai abin da yake nema a wurinmu ne. Amma in aka riga aka bashi abin da yake nema, to mun gama namu, shi kuma yanzu mu bar shi yayi nasa. Kalla, Allah ya ce dan adam baka isa ba, wallahi baka isa ba. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam. Allah ya ce wa idza massahu sharru, idan sharri ya dan samu ɗan adam, to sai ga ɗan adam yana ɗebe ƙauna kuma. Me ma'anar ɗebe ƙauna? Abin da aka faɗa a baya can, idan mutane suka hau kan abun hawa, suka ji abun hawan ya fara jijjiga, a jirgin sama ne ko a jirgin ruwa, to a daidai wannan lokacin da ɗan adam ya fara ji, ba fa zai rinka tunawa da kuɗinsa ba, ba fa zai rinka tunawa da wannan lafiyar ba, ba fa zai rinka tunawa da matar ba. Yanzu yana tunawa da yaya za a yi ne shi yanzu ya samu ya yi surviving. A lokacin ne za ka ji ya ce la'in an jana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Daga baya ce la'in an jaitana, ce ya Ubangiji da kai nake yi, in ka tserar da ni. Yana jin bala'i sai ya fara tuna mutuwa. Ya ce kashe ka zai yi ne? Dan adam yana fara ciwo, ba tunanin warkewa da yake ba, yana tunanin karfa ya mutu, shine damuwarsa kawai. Wata fitina tana tashi ga ɗan adam, to zai fara tunanin ya fara yanke tsammani, za a yi da shi ko ba za a yi da shi ba. Ashe ɗan adam ba komi ba ne. Ashe yanzu za a kamo ka a yankwana ka, ka dawo ba kowa ba.
Kana ya kusa bi ma'ana kana kathiral ya'si qanutan, mutum mai zama mai yawan yanke tsammani da kuma ganin cewa shi yanzu iya rabonsa ya kare kenan. To amma da Allah zai sake dawowa kuma a sake komawa, to fa zai sake komawa ruwa. Dukkan mutanen da suke da ni'ima kaga suna butulcewa Allah, ai sun taɓa ciwo. Ka tambaye su me suka riƙa yi lokacin da suke ciwo? Ka tambaye su mutane nawa suka kira a taya mu da addu'a? Lokacin da mutum ya shiga cikin wani abu na haɗari da yake tsananin jin tsoro, kafin Allah ya tserar da shi, ya gaya maka yadda zuciyarsa da hankalinsa ya dugunzuma lokacin da yake tsananin buƙatar taimako daga Allah. Walillahi yunajjikum minha wa min kulli karb. Da wancan bala'in da duk wani bala'i da ka taba shiga, Allah ne ya tserar da kai. Thumma antum tushrikun, sai ka dawo gida komai yayi daidai, kuma dan adam sai ya sake komawa ruwa. Wannan ita ce asalin ɗabi'ar ɗan adam. Haka Allah ya gaya mana a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Ya ce a cikin Suratu Yunus, wa idza massal insana dur da'ana, idan cuta ta samu ɗan adam sai ga ya fara roƙonmu, lijanbihi, ko yana kwance a gefe, au qa'idan, ko yana zaune, au qa'iman, ko yana tsaye. Falamma kashafna anhu durrahu, muna yaye masa wannan cutan, marra ka alam yad'una ila durrin massa, sai ga ya ci gaba da harkokinsa kamar ba shine jiya yake ta mayata akan mu bashi ba. Lokacin da yake nema a bashi zai riƙa iya wa Allah alkawari, wallahi in na warke komi zai koma daidai. Amma yana gani ya warke, ka allam yad'una, kamar da bai taɓa magana da mu yayi alkawari ba, ila durrin masa. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratu Hud. Dan adam haka yake yi wa Ubangiji. Wala in azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la yaqusun kafur. Yace inda za mu ɗanɗana wa ɗan adam wata rahama, ya ɗanɗani daɗi, sai mu ƙwace kayanmu ɗan zuwa wani lokaci, kai ma ka ɗan ji wahalar da waɗansu suke sha. Innahu la yaqusun kafur, sai ga ɗan adam yana fidda rai, yana butulci kamar da ba a bashi ya ci ba. Duk abin da Allah ya karɓa a hannunka ba fa zai riƙe ba ne, shi ba zai kashe kuɗin ba, ya ba wani ne shi ma ya ɗan taɓa, kai ma ka ɗan jira, ai shi ma da ya jira ka. Amma ɗan adam sai ya riƙa gani, yaya Allah zai mun haka? Ɗan asara kaɗan tana samun mutum, za ga ya cika duniya. Shi me yayi ne Allah yake jarrabansa haka? Ba na yi sadaka ba, ba na yi kaza ba. To lokacin da kake cikin kuɗin nan fa, budget ɗin da Allah ya saukar na wannan shekarar, wanda zai kashe a wannan shekarar, lokacin da ya baka, akwai wani kuma da ya ce ya tsaya tukunna, suna jira. Shi kuma wancan ɗin yana ta addu'a, sai Allah ya ce to kai ma yau zaka taɓa, sai ɗan karɓo naka ya bashi. To kai me yasa ba za ka jira shi ba? Naka ne kuɗin. Kowa an shigo da shi duniyan nan, ba wai kawai bai da ko sisi ba, rigar da zai sama tsirara ya fito a duniyan nan. Wallahi kaya Allah ya ba iyayensa ya ce ku sa masa. Ko kana tsammani iyayenka ne suka je suka yi tsalle suka zunguro kayan daga sama? Wa ya ba su? Allah ne ya ba su, ya ce ku sa masa. Ya zuba ruwan nono a hantsar mahaifiyarsa ya ce ki bashi ya sha. Ya ba da ruwa a gidan ya ce a ɗebo a riƙa bashi. Ya kuma sa wa uwar tausayi ya ce ki kula mun da shi. Kai a wancan lokacin baka san kai waye kai ba ma. Da ka fara wayo suna ta maka wasa baka gane waye dai kai ta yaƙi. Ya sa ka fara gane ba. Shi ka ɗan yi murmushi mana sai ka fara yi. Ka ɗan yi rarrafe mana ka fara yi. Ka miƙe, duk wannan yana ta maka ba kai kake yi ba, kuma ka tabbatar ba wannan uwar ce take yi ba. Amma daga ɗan adam ya fara girma, ya fara fahimtar kansa, to sai ya sallami Allah. Shine wa na'a bi janibihi, sai ya juya gefe sai ya bar wa Allah gefen. Shine ma'anan na'a, anna'ayu kenan. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, shine kau da kai haka ka kalli gefe, shine na'a bi janibi, sai ya juya mana baya sai ya ba mu ta nan. Da lokacin da yake nema yana kallon mu straight, ya Allah, ya Allah.
Amma daga Allah ya dan ya sallame shi, sai haka sai juya sai fara tafiya abin shi. Shine wata walla an jambihi, sai ya koma ta gefe, sai ya bar mana gefen. Dan adam kenan. Allah ce wala in azaqnahu na'ma ba'da darra'a masatu. Da a ce kuma daɗi zai zo bayan wancan wahalar, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, sai ce a wancan wahalhalun da ai sun kare yanzu, na samu na daidaita al'amura, na damun dan samu problem, na samu wani sabon doctor da ya gano problem ɗina, yanzu kullum abubuwa sun tafi daidai. Ya manta da Ubangiji. Da fa lokaci ne yana ta roƙon Allah, ya ga likitan a tsaye a kansa, ya tabbatar likitan ba zai iya ba, amma tun da ya ga ya warke to yanzu likita ne. Zahaba sayyi'atu anni, matsaloli sun kare yanzu. Innahu la farihun fakhur. Allah ce yanzu ne zaka yana alfahari, kuma yanzu ne zaka gan shi yana nuna takama. Haka Allah ce la yas'amul insanu min du'a'il khair. Dan adam baya gajiyawa addu'a akan neman alheri. Wa in masahu sharru fa yaqusun qanut. Amma daga sharri ya same shi sai kaga yana mai ɗebe tsammani. Wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a masatu la yaqulanna hadha li. Amma da wani abu mai kyau zai same shi sai ce wannan daga ni ne. Mutum yana da ma'aikata a ƙarƙashinsa, sun fi shi shan wahala akan dukiyarsa, amma za ga yana ta musu faɗa, ko ba kwa da planning? Planning nake shi yasa ka ga na tara kuɗin nan, na tsara abubuwa ne. Ka je ka yi aure, ka tara 'ya'ya, shi yasa baka yi kuɗi ba. Haka suke cewa, ko ba haka ba ne? Ka tsaya daidai yadda ka tsara abubuwa, sai kaga abubuwa sun kai kaza kafin kai kaza, kafin wace ma kai aure yanzu, wace kai aure. Wait and establish yourself before you. All this after Allah has established you. Allah ne ya mai da kai duk abin da ka gani, Allah ne ya maka. Ba wani plan ɗin ɗan adam da yake sa ɗan adam ya zama wani abu, amma planning da strategy yana cikin addini domin ya zama kana tafiya akan tsari. Amma Allah yana so ka yi tsari ne sai shi ya yi, amma ba kai ne ba tsarin kan ne yake yi ba. Ballantana ka yi dogaro da shi, ka yi tsammani wai kai ne ka sa aka yi kaza. Babu wani abu da tsarin da Allah Maɗaukakin sarki yake la'akari da shi kafin ya baka. Saboda waɗannan ma'aikatan kan ta yiwu za ka samu babban mai kuɗi ko firamare bai yi ba, amma masu digiri dukkan ku yanzu kuna ta application, kuna ta jira ma ku gama ku je ku same shi. Ta yiwu shi drop out ne, bai ma gama makarantar ba, amma dukkan ku ashe abun ba planning ba ne. Akwai planning inda ya wuce boko ne malam, ka gama planning komi, yanzu wani ya tsara har ya kai shekara 80 ma me zai yi, amma bai sani ba yana gama ATBU ma arzikinsa ya kare, saboda anan ana turo kuɗi, can kuma yana gamawa, yana gama cin alawin NYSC magana ta kare kenan. Ashe anan ne ma arziki, shi ya ɗauka can gaba ne, arziki duwa hannun Allah yake. To kar ku yi wa Allah butulci. Allah baya so mutum ya ce wai nawa ne, ni ne. A'a, ba naka ba ne wallahi. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Rum, idza massan nasa durrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Idan mutane suna cikin tsanani sai ga suna kaskantar da kai ga Allah, su koma gare shi shi kadai. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Wani ɓangaren sai ga sun koma shirka ga Allah bayan Allah ya cire musu cutar. Don haka ɗan adam ka miƙa wuya ga Allah kawai. Wannan shine asalin sirrin cin nasararka. Kar ka nuna wa Allah butulci, kar ka nuna wa Allah wai kai kana da wayo, kar kuma ka nuna wa Allah kana yin sa ne idan ya baka, idan ya hana ka kuma baka yin sa. Kar ka nuna wa Allah kuma cewa kana da wayon da kai yanzu kana so ka karɓa ne a hannunsa, in ka karɓa sai ka rabu da shi, in ka sake rasawa sai ka sake neman sa. A'a, shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya faɗi irin waɗannan ya ce illal ladina sabaru wa amilus salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
Waɗanda suka yi haƙuri, suka dogara ga Allah, suka yi aiki na ƙwarai, su ne waɗanda suke da rabo mai girma a wurin Allah. Allah ka samu a cikinsu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul kullum ya amalu ala shakilati. Ka ce dukkan mutane kowa yana aiki ne a irin tsarin da yake kai. Mutumin da yake kan hanyar nagarta zai aikin kirki, ko yana da shi ko baya da shi. Nagartar ba saboda ya samu ba ne, nagartar ba saboda ya rasa ba ne, shi kawai yana kan hanyar nagarta ne, shine kullum ya amalu ala shakilati. Wani kuma yana kan hanyar barna ne, ko ya samu ko ya rasa. Wani kuma in ya samu nagarta, in ya rasa barna, in ya rasa nagarta, in ya samu barna. Kowane mutum da yanda yake, shine kullum ya amalu ala shakilati. Allah ya san ku, ya san classes ɗinku. Kullun ya amalu ala shakilatihi. Ashakila shine almathal, annazir, abin da yake kama da wani abu. Wa akharu min shaklihi azwaj. To ashakila shine alhal, at-tariqa, al-manhaj, al-madhhab, tsarin rayuwar mutum shine ma'anan shakila. Kullum ya amalu ala shakila, kowa yana tafiya a irin tsarin waɗanda suka dace da irin harkarsa. Wani yana tafiya ne a tsarin mutanen kirki, wani yana tafiya ne a tsarin mutanen banza. Kar ka ɗauka wannan kuɗin shine ya sa shi, a'a, ɗabi'arsa ce dama. Don haka da yana da kuɗi da baya da kuɗi tsiya zai yi. Shine wannan, shine ɓangaren shakal ɗinsa. Wani kuma shakal ɗinsa in baya da kuɗi ne zai yi tsiya. Wani kuma shakal ɗinsa in ya samu kuɗi shine zai yi tsiya. Na fata an gane. Don haka mutane suke kashi uku. Wani kuma shi zai yi alheri a kowane yanayi. Kun gane waɗannan classes ɗin? Kullum ya amalu ala shakilati. Da wanda zai alheri zalla, shi ko Allah ya bashi ko Allah bai bashi ba, alheri ne. In ya samu, alhamdulillah. In ya rasa, sai ya yi haƙuri. In musiba ta same shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan sannan mutum na biyu shine shi kuma wanda shi kowace a cikin tsiya ne. Idan ya samu, ya fantama da kayan da ya samu wajen sabon Allah, shine a'rada wa na'a bi janibihi. Idan ya rasa kuma, ya zama ya us, yana fidda ƙauna daga Allah, kuma ya yi wa Allah butulci. Me yasa yau ka hana ni bayan jiya ka bani? Don haka sai zama kullum gwagwarmayarsa ita ce ya zai mai da kansa da. Mutum na uku shine wanda idan ya samu za a yi aikin alheri, amma in ya rasa to ba za a yi ba. Mutum na huɗu shine wanda in ya samu to tsiya za a yi, amma in ya talauce to za a yi alheri. Wannan su ne nau'ukan mutane. Wanne kake ciki? Wannan shine karatun da ya kamata kowa ya tashi a kai. Kul kullum ya amalu ala shakilati, kowane mutum yana aiki ne a irin tsarin da Allah ya kaddara masa ya zauna a kai. Farabbukum a'lam, Allah shi ya fi sanin dan adam. Biman huwa ahda sabila, wane ne ya fi zama madaidaici? Ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka duk wanda yake kan shari'a Allah ya sani, duk wanda yake kan bata Allah ya sani. Wannan sanin na Allah shi yasa kaga ya barka a yadda kake, ka gode wa Allah. Idan kaga kana da imani, in an yi wa'azi zaka iya ji, amma baka da kuɗi, to ta yiwu a wurin Allah kana cikin class ɗin waɗanda inda za a ba su kuɗi, kuɗin zai kai su wuta ne. To kai kuɗinka yana nan, ba a nan za ka kashe ba sai ka je lahira. Da na nan da na can, wanne ka fi so? Wani ya ce a yamutsa. Idan kuma ka ga Allah ya baka wata ni'ima, Baka cikin wahalhalun rayuwa. Abubuwan da duk mutane suke kuka a kai, kai Allah ya ɗauke maka wannan. Ka fi ƙarfin abincin gidanka, ka fi ƙarfin medical expenses ɗinka, ka fi ƙarfin tarbiyya da makaranta na 'ya'yanka, ka fi ƙarfin abun hawanka, ka fi ƙarfin inda za ka zauna. Allah rufa maka asiri, kana da ɗan income ɗin da zai iya rufe maka asiri. To ka gode wa Allah, ka ƙara bauta wa Allah, saboda Allah Maɗaukakin sarki kai nan ɗin shine alheri gare ka. Allah baya sharri. Shi yasa a cikin wannan aya ku lura, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ɗan adam, wa idza an'amna 'alal insan, idan muka ni'imta wa ɗan adam. Wa ya bada ni'imar? Allah. Sai ce a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru, yace idan sharri ya shafe shi. Sai Allah bai ce idan mun shafe shi da sharri ba, saboda duk inda kaga alheri daga Allah yake, duk inda kaga sharri kuma ba Allah ne, baya hannun Allah. Allah dai ya kaddara alheri da sharri, amma kaga sharrin a hannunka yake sai Allah ya dora maka kayanka, amma shi Allah a hannunsa babu sharri. Shi yasa Allah bai ce wa idza masasnahu bisharri ba, bayan ya ce wa idza an'amna 'alal insan. Duk ni'ima daga Allah take, amma sharri kuma sai Allah bai jingina wa kansa ba. Don haka koyaya kake, ka ɗauka cewa wannan shine daidai, kuma iya abin da Allah ya maka Allah ya yi daidai, Allah baya kuskure. Jama'a mu gyara imaninmu, jama'a mu zama cikin irin mutanen da Allah yake so. Ya ce al'insan, amma al'insan sun kashi kashi biyu. In ka raba su, kowa yana yin aiki ne gwargwadon abin da Allah ya ɗora shi a kai, ko na alheri ko na sharri. Ka yi ƙoƙarin shiga cikin tawagar alheri. Duk wanda kaga ya shiga alheri ba jawo shi da ƙarfi aka yi ba, shine ya ji sha'awar yana son alheri sai ya alheri, sai ya ga alheri. Duk wanda kaga ya yi sharri ba koransa a cikin alheri Allah ya yi ba, shi ya ga dama ya tafi abinsa, shine a'rada wa na'a bi janibihi. Kar ka zama cikin waɗannan, sai ya zama za ka yi nadama a ranar da nadama ba za ta maka amfani ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai ɗan bayani da ɗan mintunan da suka rage wanda mai gidana Dr. Umar Shehu Aliyu zai gabatar insha Allah. Malam, wurin ya zama naka.
Da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Prof ya zo, ban san menene zan kira abinda shi DBC ya yi ba na cewa ya yi mantuwa, amma bari ya dawo ya zo ya yi gyara kafin ya sauka gaba ɗaya. In kira shi an yi tarnaki ne wa profesa ko kuma an yi rigakafi ne, ban dai sani ba. Amma dai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suna nan, rufe tafsirinmu na shekaru 2 da suka wuce, na faɗi wannan maganar, Allah zai zamo shaida, sannan shi ma ciyaman na shura in zai iya tunawa zai tuno wannan maganar, cewa ya kamata da su da university management da mu al'ummar jihar Bauchi gaba ɗaya mu yi duk abin da ya kamata domin ɗaukan mataki don mu toshe ƙofar yiwuwar lokacin da za a ce mana ga wata Ramadana da za a yi, Profesa Mansur Isa Yelwa yana raye amma ba zai yi tafsiri a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ba. Na faɗi wannan maganar tun shekarar da in za ku iya tunawa muka samu wani ƙalubale cewa an raba Ramadana kashi uku, kashi biyu an yi mana a ATBU, kashi ɗaya aka kai Turai. Na ce to wannan Turai ɗin tun da suka fara sunsune-sunsune, wallahi idan muka yi sake za su mana sakiya. To amma alhamdulillahi, Yanzu Allah madaukakin sarki ya sake kawo wani abu a jihar Kano wanda ba sai na ce komai a kai ba. Na tabbatar da cewa ƙoƙari ne da jajircewa irin na Profesa ya sa ya kasance tare da mu muka yi tafsiri a wannan jami'ar. Amma wallahi da ya bi na Kanawan nan, wallahi ba za mu same shi ba. Saboda ni na san wasu abubuwan da aka yi wanda ku ba ku sani ba. Amma dai na tabbatar jajircewansa ne kawai ya sa Allah madaukakin sarki ya sa muka same shi a ATBU. Na ji daɗin wannan abin da Profesa ya yi, duk da ba bakina a ciki. Ba bakina a ciki. Ma na ji daɗin abin da Profesa ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka Profesa, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka yi magana da yawun management na ATBU da ɗalibai na ATBU da waɗanda aka ba su amanar kula da masallatan ATBU gaba ɗayanmu. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna nan mu ma akan haka. Don haka ya 'yan uwa, saboda an ce za a yi dukkan abubuwan da za a gabatar a taƙaice a taƙaice, to gaskiya a karon farko muna gabatar da godiya ga shi Profesa Mansur Isa Yelwa bisa wannan jajircewar nasa da kuma ƙoƙari da nuna ƙauna da son al'ummarsa na farko, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Gargaɗin ma ka fara da danginka na kusa. Tsakani da Allah, mu yana daga cikin abin da muke jin daɗi shine shi Profesa Allah ya jarabce shi yana son gida. Wannan abin ya Allah ya taimake mu a kansa da wannan wallahi. Yanzu kun ga za a rufe karatu, na ce zai yi tafiya, tafiya ta ibada, zai tafi umara, amma da wahalan gaske baka gan shi ya dawo mun yi sallar azumi tare da shi a gida ba. Wannan taimako ne da Allah madaukakin sarki ya mana a kansa, Allah ya ƙara. Muna godiya Profesa, Allah ya saka da alkhairi. A zauna a ci gaba, wa anzir ashiratakal aqrabina, Allah ya karɓa. Gaba na gaba, an saba gabatar da karatun nan ne tare da Alaramma Abdurrahim Mansur Isa Yalwa. Cikin taimakon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sa a Ramadanan bana Abdurrahim ya zamo yana karatu a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya. Sai ya zamo Allah Ubangiji ya albarkace mu a majalisin da Alaramma Yazid Muhammad Sambo ko? To, alarammomin dukansu alarammomi ne, kowa ya ji karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi Abdurrahim da yake can mamlaka, muna addu'a Allah ya taimake shi cikin karatunsa, Allah ya ƙara masa albarka cikin karatunsa, ya bashi dukkanin nasara. Alaramma Yazid, mun gode sosai da kasancewarka tare da mu, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara ƙarfin hadda, Allah ya ƙara hazaƙa, Allah ya sa Alƙur'ani ya zamo mai cetonmu da iyayenka gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan abubuwan da aka yi. Sannan a media team waɗanda suke aiki domin ganin cewa wannan karatuttuka da Profesa yake gabatarwa a nan jami'ar ATBU, amfanin bai takaita gare mu mu kaɗai ba, dukkanin musulman duniya za mu iya cewa gaba ɗaya sun yi tarayya wajen amfana da abin da ake karantarwa a wannan jami'ar. Duk waɗanda suke magana da harshen Hausa sassa daban-daban na duniya, da wuya ka samu lungu ko saƙo da ba sa amfana da wannan darasin da ake gabatarwa a jami'ar ATBU. Profesa, wannan alama ce da take nuna albarka cikin rayuwarka, albarka a cikin karatuttukanka. Muna addu'a Allah ya ƙara maka albarka. Wannan media team da kuke wannan aiki, kuke yaɗa karatuttuka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba sai na ambaci suna ba, amma na san dai jagoran ku shine Injiniya Isa Muhammad Abdallah, da duk waɗanda suke tallafawa da agazawa don ganin samun nasarar wannan aiki, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba za mu iya muku godiya matuƙar godiya ba, amma Allah da kuke yi domin sa, muna roƙonsa ya gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na gaba, na ambata cewa akwai mutanen da suke nuna mana ƙauna saboda Allah. Yanzu akwai mutanen da suke zuwa tun daga, in ce karkara ne ko in ce ƙauye, wane ne ya fi girmamawa? Karkara. Akwai Wanda suke zuwa, to na fasa duka biyu, daga wani gari mai suna Tsakanin Toro Local Gamma. Wannan waje, tsakani da Allah, wanda ya taba zuwansa shi zai gane cewa yaya wahalar zuwa wajen yake, koda da rana ne, ballantana da daddare. Amma akwai limamin wannan garin da wasu jama'a da suke tare da shi, saboda ƙaunarsu ga shi profesa da ƙoƙarin bibiyar karatuttukansa, haka kullum za su zo a yi karatun nan tare da su kuma su koma gida. Sannan ga wani bawan Allah, shi ma haka yake tasowa tun daga ƙaramar hukumar Dass, kullum zai zo a yi karatu tare da shi, a tashi kuma ya koma Dass ya kwana, gobe kuma Allah kai mai sake dawowa a yi karatu da shi. Tsakani da Allah, wannan ba ƙaramin nuna ƙauna ba ne da son alkhairi. To irin wannan ƙaunar da kuke nunawa, muna roƙon Allah ya ƙaunace ku, Allah madaukakin sarki ya ƙaunace ku. Sannan kafin mu karkare gaba ɗaya, 'yan agaji waɗanda suka ba mu gudunmawa da taimako wajen tsare-tsare da ba da tsaro a wannan jami'ar, a wannan masallaci, masu aiki saboda Allah. Profesa sau da yawa idan yana magana akan 'yan agaji yana cewa da wahala ka samu mutane masu aiki irin 'yan agaji. Malam Musa? To shi Malam Musa ɗan agaji ne ko chief protocol ne? Chief protocol ne ko? To shi Malam Musa kan ai shi komai ne ma. Ya yi aikin agajin, ya yi aikin protocol, ya yi aikin injiniya. Allah ma ya kare mu ba wani tsautsayi na gobara da ya taso, da kuma ku sake ganin wani aikin nasa. To dukkansu tsakani da Allah waɗannan dole mu yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa'annan bayin Allah kuɗaɗen aljihannunsu za su cire su kashe su zo su yi mana aiki kuma su koma gida, suna jin daɗin kuma abin da suke yin. Jama'a, irin waɗannan mutanen baka da abin da za ka yi sai dai ka yi musu addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani. Duk waɗannan abubuwan da muke yi muna cin arziki ne na wani dattijo, shine wa? Baba Malam Isa Muhammad Yalwa. Wannan dattijo, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tsawaita rayuwarsa da imani. Ana ta aiwatar da waɗannan ayyuka na alkhairi a gaban idanuwansa, yana ta ganin wannan arziki da kowanmu yana so Allah ya nuna masa irin wannan arzikin. Kowa yana so Allah ya nuna masa irin wannan arzikin. Ka ga irin wannan alkhairin a zuriyarka, kowa yana so. To yadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna wannan abin yake ta faranta maka, baba, muna addu'a Allah ya ci gaba da faranta maka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da ya tanada maka a gidan aljanna na farin ciki sakamakon ayyuka na alkhairi da aka samu zuriyarka ko wani ko wasu daga cikin zuriyarka suna yi, Allah ya sa abin da Allah ya tanada maka na farin ciki a aljanna ya fi abin da kake gani a nan duniya. Allah ya ƙara albarka wa rayuwa, Allah ya ƙara albarka wa zuriya, Allah ya ƙara albarka wa rayuwa, Allah ya ƙara albarka wa zuriya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon rai da imani. Ba mu gaji da kai ba kuma ba za mu gaji ba, muna ƙaunar kasancewa tare da kai baba. Wannan hutun da za mu samu da tafiyar da profesa zai yi, baba, in har da kai, muna addu'a Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, Allah kuma ya karɓi ibada, a sanya mu cikin addu'o'i na alkhairi. Wa muka bari? Jama'a, ɓangarori guda biyu na ƙarshe zan rufe ne da ɓangaren ɗalibai waɗanda da ku karatun nan yake dukkan armashin da yake yi tsakani da Allah. Muna jin daɗi idan masu kyamara suka ɗan juya aka hasko ku yadda masallacin ne yake a makare. Allah ya ƙara muku albarka. Da ba dun ba dun ba da na ce yadda kuka sadaukar da lokutanku, duk da cewa kun zo nan ne saboda karatu na zamani, amma kuka sadaukar da galibin lokutanku saboda karatun Alƙur'ani. To da na ce a karatun zamanin ma Allah ya sa gaba ɗaya ku fita da first class.
Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya albarkaci iliminku, Allah ya kyautata muku niyoyinku a karatuttukan da kuke yi ɓangarori daban-daban. Ku wakilci addinin Allah, ku wakilci al'ummanku. Yadda yanzu jagorori suke zuwa su zo su zauna a wannan kujeran, kuna musu kirari, kuna goro goro. Allah ya nuna mana lokacin da kuma za ku zauna ana muku irin wannan kirarin. Allah ya muku albarka, Allah ya kare ku daga dukkanin fitintunun da ɗalibai suke iya samu a jami'a. Duk wasu halaye na rashin arziki da rashin kirki, Allah ya raba ku da shi. Duk wasu matsaloli na examination malpractice da duk wani examination misconduct, Allah ya raba ku da su. Allah ya sa yadda aka shigo lafiya, a yi karatu lafiya, a kammala lafiya, a fita cikin nasara. Allah ya sa albarka a cikin rayuwa. ‘Ya'yan uwa, abu na ƙarshe, mun rayu a wannan jami'ar, ya sa su a ciki, ya sa su a ciki, su ma ya isar musu da nasu saƙonnin. Da na iya da na ce haka ake muku ne ko haka ake yi? To haka shi kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya albarka, masha Allah. To abu na ƙarshe da nake so in ambata, kamar ni, kamar shi Professor Mansur Isa Yalwa, mun zo masallacin ATBU, mun fara aiki a masallacin nan tare da wadda muke ce masa Chief Mu'azzin, shine Malam Muhammad Thani. Chief Mu'azzin ɗin nan ya yi gwagwarmaya a masallacin nan tun kafin mu zo. Mun zo mun tarar da shi ne a masallacin nan. Ba za mu iya cewa ga daga lokacin da Malam Thani ya fara gwagwarmaya a masallacin nan ba, amma Allah ya kaddara a lokacin da mu ne muke tare muke jagoranci a wannan masallaci, Allah ya jarabce shi da jinyar da ya jarabce shi da ita, ya kwanta ya yi jinya na tsawon lokacin da ya yana jinya har Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen rayuwarsa a cikin wannan Ramadana. Allah ya karɓe shi a cikin watan Ramadana a daren Juma'a. Aka yi jana'izarsa a wunin Juma'a, aka kai shi makwancinsa. Muna amfani da wannan damar domin yin addu'a Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Jinyar da ya yi, Allah ya sa ta zamo masa kafara. Ba shi kaɗai ba, akwai ma'aikata da yawa cikin ma'aikatan wannan jami'a tamu mai albarka waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu daga ɓangarori daban-daban da sassa daban-daban. Yanayi ba zai ba mu daman ambaton sunan kowa da kowa ba, amma muna fata duk waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su, Allah ya ƙara albarka wa rayuwar iyalansu, Allah ya jibanci iyalansu da zuriyarsu. Kamar Profesa na so ya magana. Da wani mana na tuno yanzu. To, Profesa ya ce mun gama duk jawabai, yanzu sai dai mu yi addu'a. Na so a ce Profesa shi zai jagoranci addu'an. Wallahi. Amma dai ku taya ni roƙonsa ya rufe mana. Ni dai zan fara, amma dai in Allah ya da ba ni zan kammala ba. Ina so mu yi tawassuli da kalmomin bakinsa. Jama'a, don Allah, muna so ko ba ma so? To zan fara, amma dai mu roƙe shi ya cika she mana. Jama'a, akwai wani a nan gefe na yana ta ce mun su ma fa sun samu wakilci tun daga jihar Adamawa, me yasa su ba ambace su ba? Ana gata malam, muna muku maraba daga jihar Adamawa. Ba akwai wanda suka zo daga jihar Plateau, daga Jos, akwai daga Kaduna. To jama'a, ko daga jihar Zamfara, oke, daga Kebbi shi ma. Majalisin namu akwai waɗanda fa in muka buɗe lallai akwai ashe duk yadda profesa ya ƙoƙari ya kulle ya tsuke abin ya faɗaɗa fiye da yadda ake tsammani. Da jama'a, dukkanin waɗanda suka nuna mana irin wannan ƙauna, muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mayar da ku lafiya.
Jama'a, mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da ibadar da muke a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yadda muka taru a wannan waje, dukkanmu muna da irin bukatocinmu. Ya Allah, ka fi mu sanin bukatocinmu. Ya Allah, ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah, yadda muka haɗu a wannan waje, dukkanmu muna da irin damuwoyin da ke damun mu. Ya Allah, ka fi mu sanin damuwoyinmu. Ya Allah, ka yaye mana damuwoyinmu gaba ɗaya. Karatuttukan da muke yi a wannan jami'ar a matsayinmu na ɗalibai ɓangarori daban-daban, ya Allah, ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ka sanya mana albarka cikin karatuttukanmu. Ya Allah, ka yi amfani da mu wajen taimakon addininka da bayinka. Allah, ka sa mu zama wakilai na addini, wakilai na al'umma. Duk ɓangarorin da muke, ya Allah, ka sa mu zama wakilai na addini kuma wakilai na al'umma. Ayyuka da muke yi a matsayinmu na ma'aikata a wannan jami'ar ɓangarori daban-daban, ya Allah, ka sanya mana albarka cikin ayyukanmu. Allah, ka sanya mana albarka cikin ayyukanmu. Duk waɗanda Allah ya ba su jagoranci, ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka yi riko da hannuwansu zuwa alkhairi. Allah, ka yi riko da hannuwansu zuwa ga alkhairi. Allah, ka yi riko da hannuwansu zuwa ga alkhairi. Allah, ka sa suna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi musu addu'ar cewa, ya Allah, duk waɗanda ka jibanta musu wani abu na jagorancin al'ummata suka sassauta musu, ya Allah, ka sassauta musu. Allah, ka sa suna daga ciki. Allah, ka sa suna daga ciki. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda ka ba su amanar jagoranci a kowane mataki daga cikin matakai, sawa'un a matakin ƙaramar hukuma ne ko jiha ko ƙasa, ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka agaza musu wajen yin jagoranci akan daidai. Allah, ka yi musu jagoranci akan daidai. Ya Allah, muna roƙonka, mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda ya mana agaji da gudumowa wajen gyara wannan masallaci zuwa yanayin da yake a wannan yanayin a yanzu, ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka saka masa da alkhairi. Allah, ka saka masa da alkhairi. Allah, ka saka masa da alkhairi. Dukkanin waɗanda suke taimakon mu, suke taimakon addini ta ɓangarorin da muka sani ko ba mu sani ba, inda muka lura ko ba mu lura ba, ya Allah, kai ka sani, sun yi ne domin ka. Ya Allah, ka karɓa musu. Ya Allah, ka karɓa musu. Ya Allah, ka karɓa musu. Ya Allah, abinda muke fuskanta na ƙalubale, na barazana, na rashin zaman lafiya a matakai na jihar mu, na jihar Bauchi, da matakai na arewacin Najeriya, da mataki na duniyar musulunci, abin da ke faruwa a sassa daban-daban na ƙasashen musulmai, wanda ke zamo mana ƙalubale a duniyar musulunci, saboda yana taɓa inda ruhin addinin musulunci yake. Ya Allah, ba ma da tsimi, ba ma da dabara, ba za mu iya ba, amma babu abin da ya gagare ka, ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah, ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a unguwanninmu, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka amintar da mu a jihohinmu, ka amintar da mu a ƙasashenmu na musulmai. Ya Allah, dukkan mai nufinmu da sharri ko fitina, ya Allah, ka mayar masa kansa. Ya Allah, ka mayar masa kansa. Ya Allah, ka mayar masa kansa. Ya Allah, muna roƙonka, shiryar da mu, ka shiryar mana da zuriyar mu. Allah, ka kare mu, ka kare mana zuriyar mu. Allah, ka shiryar mana da matasan mu. Ya Allah, ka shiryar mana da matasan mu. Muna amfani da wannan dama, shi profesa, a 'yan wasu watanni da suka shuɗe, akwai ɗaya daga cikin surakanansa, baffa ne kuma a gare shi, shine Alkali Salihu Kangere, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljannar Firdausi. Zuriyar da ya bari, Allah ya ƙara musu albarka. Sannan a yanzu haka akwai ɗaya daga cikin surakanansa, Alhaji Sirajo Jibril, wanda yana ƙasa mai tsarki. Na tabbatar da cewar a wannan tafiyar tasu da za su yi da mahaifinsa, za su je su ziyarce shi domin hidimar jinya ne musamman ya kai shi. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkan 'yan uwan musulmai waɗanda suke fama da jinya, waɗanda suke gida ko waɗanda suke asibitoci, ya Allah, muna tawassuli gare ka da kyawawan ayyukanmu, ya Allah, ka ba su lafiya, ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka sa jinyar da ka jarabce su da ita ta zamo ƙarin daraja ne a gare su, a gare ka kuma ta zamo kafara na zunubansu. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatocinmu na alkhairi, ka yaye mana damuwoyinmu. Ya 'yan uwa, idan kun mun izini, zan takaita a nan in miƙa zuwa ga profesa. To gabanin in tafi zuwa gare shi, akwai ɗaya daga cikin waɗanda muke tare da shi a koyaushe inda ana gabatar da karatu, za ku iya tunawa, shine mai girma sarkin mu Allah Yiɗi, wanda shi ma jikin ba daɗi saboda yanayin jiki da jini. Abin da nake tsammani, ba mamaki yanzu haka ma yana kwance a asibiti ne, bai da lafiya. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa, abubuwan da yake yi na jagoranci Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya karɓa mana daidai ɗinmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Profesa, kai haƙuri. Jama'a, ni nawa roƙo ne, amma shi nasa umarni ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين نصيرا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.